Bayan watan Ramadan, sannan kuma zai yi kafara. Kafaran nan abu uku ne: da itqi, wato yanta bawa, in an ce bawan nan ko namiji ko mace, in babu, ko kuma in ce da shi da kuma azumi 60, ko kuma yan a ciyar da miskinai ko mabukata dai guda 60, kamar da muka tattauna akan wannan wancan lokaci, wanda malam mai littafin ya ambaci ciyarwar tafi soyuwa a gare shi, da kuma yana nufin dai wurin malamai. Ala ayyi halin, kowanne aka yi dai kafara ta faɗi, an sauke ta. To ita wannan kafara, yau zancen da za a yi ko za mu tattauna a kai shine wanda ya karya azuminsa. Ba sai na koma kan saɓanin malamai akan sauran mazhabobi da suke ga kafara ba a yin ta saboda ci da sha da gangan, sai idan jima'i ne, saboda a kansa ne kawai nassi ya zo. Ina jin mun tattauna wannan. To yau zancen mu shine babu kaffara ala man aftara fi qada'i Ramadana, ba fi shahri Ramadana ba. Yau zancen mu shine idan mutum yana ramukon azumin watan Ramadana, ma'ana idza kana al-insanu yaqdi ma fatahu min shahri Ramadan, al-ayyam allati fatathu, in mutum wasu kwanaki suka kubce masa, imma lisababi maradin wa imma li'aridi safari, ko saboda ba shi da lafiya ko kuma saboda tafiya, wanda ya sha ruwan a ciki a watan Ramadan, kun ga ai qada'i ya hau kansa ko? To idan mutum ya tashi qada'i, kawai ya ɗau azumi da niyyar zai rama azumin watan Ramadan, ko mace mai haila a cikin watan Ramadan wasu kwanaki ba ta yi azumi ba saboda haila, kwana 5, kwana 6 ko makamancin yadda dai al'adar mace take, kaga za ta rama ai bayan Ramadan. To ran da take ramawa, ko ran da shi wanda ya rashin lafiya ko ya tafiya ko dai kowane uzuri wanda shari'a ta karɓa, yana cikin ramukon watan Ramadan sai kawai ya karya azumin da gangan da gangan. Shi gashi ya kawo ko muta'ammidan. Yawa, don haka zancen ganganci ake yi. Inda a watan Ramadan ne, me zai faru? Mun gama, akwai kafara a kansa ko? To wanzu ba a cikin watan Ramadan ba ne. Me dalili? Sun faɗi cewa saboda ita kafara dama ana yin ta ne saboda intihaki hurmati shahr. Wannan ita ce illar hukuncin intihak hurmati shahr, wato rashin girmama watan, keta alfarmar watan Ramadana, rashin ganin girman watan, wasa da lamarin, ko da ba da sunan izgilanci ba. In aka kalmar izgilanci ta zo, wani abu ne kuma daban ko? Yawwa, ya keta alfarmar watan tun da ya ci ya sha ko ya kusanci iyalinsa muta'ammidan. Nan duk zancen da ake muta'ammidan, mun yi zancen nasiyan, mun yi zancen mukhti'an, duk mun tattauna wannan, wanda ya manta ya sha ruwa ko ya manta ya ci abinci. In zancen mantuwa ne mun gama da shi. Yanzu yau zancen da ake yi shine da gangan da ganganci, ƙuru-ƙuru, ƙirmisisi, haka kawai mutum ya ce shi ya fasa azumi. To wannan azumi ne? Ramukon azumin watan Ramadana ne. Me ya kawo wannan tattaunawa dama? Saboda ana ganin ai azumi ne na farilla, ba azumi ne na nafila ba ko? Eh, azumi ne na farilla, domin kuwa ba nafila ba ne, domin da azumin Litinin, Alhamis, kwana 3 a kowane wata mutum yake yi ko makamancin wannan, dan ya karya dama ba a wani zance. Duk da ko da yake akwai tattaunawar malamai umuman, kawai mutum yana nafila ya fasa, akwai rashin girmamawa shi ma, dan ko nafila ce kake yi ta sallah, haka kawai sai kawai ka katse ba sallama, kawai ka juya ka fita.
Lokacin da kace Allahu akbar, alƙawari ne ka kulla tsakaninka da Allah za ka karasa duk abin da ake a sallah. Kaga akwai rashin ganin girman sallah ɗin. To kaga ballantana haka azumi, ka ɗauki alƙawari, ka yi niyyar za ka yi shi, sai kuma mutum ya karya azumin da gangan. To idan na nafila ne, ba zancen kafara dai a kai, ƙaulan wahidan. To haka idan da gangan ne kuma azumin na Ramadana ne ake ramawa, to shi ma malamai suka ce babu mene? Kafara. La nadban wala wujuban, ko mustahabbi ko kuma wajibi, duk ba a wajabta ba. Domin me? Ku gane wannan illar. Illar hukuncin ita ce me? Ai kun gane dai me ake nufi da illa. Sababin hukuncin yin kafara me? Intihaku hurmati Ramadan. In ka riƙe wannan, zaka ga cewa ashe kenan ko da gangan ne in mutum ya karya azumi, an gane? Idan azumin nasa ba a cikin watan Ramadana ba ne, to babu zancen kafara. An gane insha Allah. To abin da yake faɗi kenan. Walaysa ala man aftara fi qada'i Ramadan. Nan kun ga ya zancen qada'i. Qada'i kun ga daban. Me ake nufi da qada'i? Shine aikin wajibi, ibada ta wajibi da aka yi ta bayan lokacinta. Ko? Kishiyar ada'i. Ada'i shine ibada ta wajibi da aka yi ta a lokacinta. Yawwa, shine ada'i. Qada'i kuma shine wannan da muke tattauna akai, ibada ta wajibi da aka yi ta bayan lokacinta. Matsala ta biyu, wannan ai ba rikici ko an fahimta? Don haka idan dai mutum yana azumin wata ramukon azumin watan Ramadan, ko ya karya ko da gangan ne, to babu kaffara a kansa. Eh, kaffara ce babu. Eh, amma rashin dacewa da rashin kyautawa, in dai da gangan ne haka kawai, ba saboda wani uzuri ba, kawai da gangan sai ce shi ya fasa yin azumin bayan ko ya ɗauki niyya, to akwai matsala dai, amma kafara dai babu. Amma shin za a ce ya yi zunubi? Za a ce ya yi zunubi ko bai ba? Ba za a ce ba. Duk da haka ba zancen zunubi, tunda wannan ƙarƙashin abin da ake kira wajibi ne muwassa. Yawwa, akwai wajibi wanne iri? Muwassa. Akwai wajibi mudayyaq, akwai wajibi mene? Muwassa. Wajibi mudayyaq shine wajibin da lokacinsa ƙuntatacce ne, wajibi a yi shi a lokacinsa. Kamar azumin watan Ramadanan a cikin shahar Ramadan, ba ka da lokacin da za ka je ka yi shi in ba a Ramadan ba, ko? Yawwa. Amma in ramukon ne ya kubce maka a Ramadan za ka rama, to an baka dama duk shekara, yawwa, tulas sana, koyaushe ka yi azuminka, azumin ya yi. Ma'ana duk ibadar da za a yi ta a cikin lokacinta mai faɗi, to shi ake cewa mene? Wajibi ne muwassa. Yawwa. Matsala ta biyu, wa man ughmiya alaihi laylan, wanda wato hankalinsa ya ɗauke ta hanyar suma, mutumin da ya suma hankalinsa ya tafi lailan cikin dare. Ana ganewa? Fa afaqa ba'da tulu'il fajr, hankalinsa bai dawo ba sai bayan fitowar alfijir. In ba ku manta ba, cikin abin da muka tattauna a baya, daga cikin sharuɗan azumi ai akwai mene? Hankali ko? Ya zama mutum mai hankali ne. Idan har hankali ya gushe, to taklifi an ɗauke shi ko? To idan hankalin ya dawo a cikin lokacin ibadar, wajibinta yana nan ko ya faɗi, ko in ce za a rama ko ba za a rama ba? To wannan ita ce matsalar da muka zo kanta yanzu.
Mutum ya suma, hankalinsa ya gushe, ko farfadiya ko makamancin wannan, sai cikin dare abin ya faru, kuma da ya farka cikin daren, ko in ce Allah ya dawo masa da hankalinsa kafin alfijir, kaga yana da lokacin ɗaukar niyya, ƙila ma hadda suhur, a yayi suhur yayi niyyarsa. An fahimci abin? Da kaga alfijir yana yi, to ya fara azumi a farkon lokacinsa, ba rikici a nan. To amma sai bai farka ba ko hankalinsa bai dawo masa ba sai ba'da alfajir. To wannan matsala a da ke bari mu karanta abin da ya faɗa kafin mu tattauna yadda malamai suka ga matsala. Fa'afaqa ba'da tulu'il fajr, sai ce fa'alaihi qada'u as-sawmi. To wajibi ya rama wannan azumi. Ma'ana kenan dai azumin sa wannan yini bai yi ba tunda an shigo alfijir baya cikin masu hankali. Ko? Yawwa, alfijir ya shigo baya cikin masu hankali. To wannan matsalar kasa ta biyu ake yi. Malamai suna kasa ta kashi biyu. Kamar da al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ambata a cikin Tahdhibul Athar nasa. Idan mutum hankalinsa ya gushe tula Ramadan, gaba ɗayan watan Ramadan zai yiwu ko wanda yake cikin koma ga yana da rai ma kuma bai san inda yake ba har watan Ramadan ɗin ya ƙare gaba ɗaya, zai rama azumin watan Ramadan gaba ɗaya ko ba zai rama ba? Me kuka ce? A kuke kallo na? Na? Zai rama. Suna cewa akwai bambanci tsakanin wanda farfadiya ko gushewar hankali ya same shi da kuma mai bacci. Dama saɓanin da suka yi shine mai irin wannan halin ana ilhaƙinsa da mai bacci ne ko kuwa ana ilhaƙinsa da marar lafiya. Suka ce farfadiya ko gushewar hankali ta fi kama da rashin lafiya fiye da kasancewar kamarta da bacci. Yanzu idan mutum yana bacci yakan ji yunwa, ko? Kuma sannan in sallah ce, inda sallah ce, akwai bambanci tsakanin hukuncin azumi da sallah. In sallah ce, idan hankalin mutum ya gushe, an gane? Babu ramukonta. Kamar da zai zo ya faɗa mana, sai sallar da mutum ya same ta cikin hankalinsa. Amma idan misali farfadiya ta samu mutum ko suma kuma bai farka ba tun asuba, aka yi azahar bai farka ba, aka yi la'asar bai farka ba, sai bai farka ba sai da magariba, to magariba kawai zai. An fahimci wannan? Kamar mai haila. Mai haila tana ramukon azumi, ba ta ramukon sallah. To haka mai farfadiya. Amma mai bacci fa, mai bacci in yayi bacci aka kira sallah har aka idar da sallah har lokacin ya wuce ma na laruri, yana dogon baccinsa, to in ya tashi zai rama. An fahimci abin? Saboda shi gushewar hankalinsa ba irin na gaba ɗaya na rashin lafiya ba ne. Wannan mu'tadi ne, wancan kuma ghairu mu'tad. An fahimci bambancin? To a nan wurin idan mutum gaba ɗaya Ramadan ne, to zai rama. Idan kuma farfadiya ta samu mutum irin wannan halin cikin dare sai bai farka ba har sai bayan magariba, an gane? To shi ma zai mai? Zai rama ko ba zai rama ba? Zai rama. Ma'ana azumi babu, ba zancen akwai azumi, dole ne ya rama wannan yini saboda Wajibcinsa ya same shi gaba ɗaya, hankalinsa baya nan, amma kuma tunda yana cikin watan Ramadana, an gane? To zai rama, yana kansa. Saboda me? Shi ma nan an yi ilhaƙinsa da marar lafiya ne. ومن كان منكم مريضا، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. Azumi, an gane? Domin azumi ba a yin sa babu niyya. Sannan kuma in har alfijir ya fito, kaga kenan an samu wani juzu'i wanda ba a yi azumi ba a cikinsa. An gane? To sai ce wala yaqdi min as-salawati. Amma in salloli ne, ma'ana shi wannan wanda farfadiya ko suma ya same shi, hankalinsa ya gushe, wala yaqdi min as-salawati illa ma afaqa fi waqtihi. To ga zancen namu na ɗazu. Amma in salloli ne, to ba zai rama ba sai sallar da ya samu lokacinta. Idan misali da daren yayi suman nan ya zo masa, gari ya waye ko alfijir ya keto, har azahar ta yi, sai azahar ya farka, to ba zai rama alfijir ba. Ko? Saboda me? Alfijir lokacinta ya shiga har ya fita, tunda daga rana ta faɗi maganar alfijir ta ƙare. In bai farka ba har sai da rana ta fito, to ba zai ce bari in yi sallah asuba ba. Saboda a lokacin da yake cikin wannan hali baya cikin min ahli taklifi. Allah maɗauki ya ɗauke alƙalami akan mutum uku, ko? Anna'im hatta yastaqiz. Kun ga shi anna'im an dangana masa istiqazi har sai ya farka, ko? Shi kuma abin nan wanda azumi ba za ta rama sallah ba. Ko kun taɓa ji wanda ta yi kwanaki da yawa ba ta sallah saboda haila, kwana 5, kwana 6? To idan tsarkin ya zo fa ba a rama sallah, sallah ta tafi. Wannan sauƙi ne da musulunci yi wa mata. Amma in azumi ne, shi kuma za a rama shi. Ana gane zancen insha Allah. Da niyya suka yi ƙarfe 6 daidai. Su ma sun ɗauki niyya ke. To ya ce wala yaqdi min as-salawati illa ma afaqa fi waqtihi. To nan kuma zai shiga nasihohi da jan hankali dangane da mai azumi. Abin da ya shafi babin ahkam ba zan ce ya ƙare ba, amma dai ya ɗan yi jumla i'tiradiyya, zai yi wa'azi da nasiha kafin kuma ya ci gaba da ambaton wasu ahkam. Ma yi koda guda ɗaya. Yace wa yanbaghi lis-sa'imi an yahfaza lisanahu. Ya kamata ga mai azumi ya kiyaye harshensa, wa jawarihahu, da kuma gaɓuɓɓansa. Al-lisan aidan min al-jawarih, ko? Ko ba ciki? Eh, amma abin da yake nufi wa ghayruhu min jawarihi, ma'ana da harshe da waninsa na daga gaɓuɓɓan jikinsa. Duk abin da mutum zai aikata wanda Allah bai yadda da shi ba, to in ana azumi ya kunu akad, wannan hanin ya fi girma. Da azumi an hana, ma'ana kafin azumi kan in ce, an hana laifuffuka da yawa, zina, sata da sauransu. To in haka nan kuma a ayyukan baki, ya nanata zancen baki ne saboda akwai nassi a kansa, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai bar mallam yadda ko qawla zuri wal amala bihi ko falaysa lahu, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Idan wato duk mutumin da bai bar qawla zuri, faɗin ƙarya ba, Wal amala bihi, da aiki da ƙarya, to ba Allah baya buƙatar ma wannan mutumin ya bar abincinsa, ya bar abin shansa. Ma'ana gara ma ya ci ya sha kawai, kamar azuminsa babu. Duk da na san fiqhiyan kuma akwai hukunci daban. Babin kuma wannan azumin a babin me? Babin wa'idi ne. Eh, babin mene? Wa'idi ne, da tsoratarwa da faɗakarwa. Abin nufi dai akwai nassi da ya zo akan magana harshe, don haka da giba ko da ƙarya da annamimanci, da duk dai zunubin da ake yin sa da baki, wato da harshe, haramun ne fi saumi ko wa khariji saumi, haramun ne kafin azumi, in ba a cikin azumi mutum yake ba. To nan abin da yake so ya faɗa shine idan lokacin azumi ne fa huwa akadu, ƙarfin hukuncin ma yafi. Yaya kana azumi, kana da wata kyakkyawar alaƙa da Ubangiji da kusanci da Ubangiji, har ka bar cin abinci, sai kuma ka zo ka yi wani laifi? Kaga ka yi wani abu ne kuma me da kanka baya da nesanta kanka nisa daga Allah subhanahu wa ta'ala. To idan mutum yana azumi, ya nisanci duk abin da yake Allah ya hana shi da harshe. Ba ƙarya da azumi. To ya za a mai azumi kuma ya ƙarya? To ballantana sauran laifuffuka, kusantar iyali. Dama kun ga idan mutum aka ce ana azumi, ai an hana duk wani abu ko wasa da makamantansu. Idan mutum yana cikin azumi da iyali, wannan duk an hana. Sai shi wa yu'azzimu min shahri ramadana ma azzama Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya girmama abin da Allah ya girmama a watan Ramadan. Allah ya girmama watan Ramadan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran ko hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ya zabi watan Ramadan, a cikin sa ya saukar da alqur'ani saboda falalar wannan wata. Ko wannan kawai ya isa ya nuna azumin watan Ramadan, wato abin nan, watan Ramadan wata ne mai alfarma. To in ka shigo watan Ramadan, kai ma ka girmama watan Ramadan. Shi yasa malamai suke cewa mai uzuri wanda baya azumi ya riƙa sakayawa in an halatta masa cin abinci, ya daina yi a gaban mutane saboda alfarmar wata, saboda wanda bai san wannan ba ba zai gane ba. Misali, mutum matafiyi ne, ya tsaya a wani gari, kuma da ranar azumi kawai kama ciye-ciyensa, duk da an san cewa marar azumi, ai mai halin tafiya baya azumi, to amma ana so saboda girmama watan ya sakaya, yawwa, ya ci a sakai. To duk dai abin da yake akwai girmamawa ga wata, to shi ake nema a wurin mai azumi a cikin watan Ramadan. To mu ƙyale inda ya ce wala yaqrabu as-sa'imun nisaa ko bi wat'in wala mubasharatin wala qublatin lil ladhati fi nahari Ramadan. Mu ƙyale wannan, sai mu tashi kansa insha Allah a darasin mu mai zuwa. Yanzu dai mun tattauna matsaloli sun kai guda nawa, inda kowanne kuma haƙƙinsa za a bashi a tattauna da dalilai da faɗi da wani lokacin ba zai ishe mu ba. Na farko, babu kafara ga mutumin da ya karya azumin ramukon Ramadana, ma'ana ba a cikin watan Ramadana ba, a wajen watan Ramadana yana ramukon azumin watan Ramadana, dan ya karya da gangan babu kafara. Ai mun gane wannan. Sai mai farfadiya ko suma wanda ya yi da cikin dare ya same shi bai farka ba sai bayan alfijir, to zai rama azumi ko? Amma in sallah ce to ba zai rama ba sai iya wadda hankalinsa ya dawo a cikinta. Yawwa, wadda kuwa lokacinta ya shiga har ya fita, shi bai hankalinsa bai dawo masa ba, to babu ramuko, dan a lokacin yana cikin laisa min ahli taklifi. Sai kuma yayi magana akan wannan nasihohi da wa'azi, mutum mai azumi ya kiyaye harshensa da gaɓuɓɓan jikinsa, kuma ya girmama watan Ramadan yadda Allah Maɗaukaki ya girmama wannan wata mai alfarma. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara mana ilimi, ya ƙara mana tabbata akan tafarki, ya ba mu ikon aiki da ilimin da ya ba mu. Allah muke roƙo har yanzu ya ba mu umarni ne. Umarni ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza uqimatis sala fala salata illa al-maktuba. In mutum yana cikin sallah sai Liman ya shigo za a tada, in yana nafila sai liman ya shigo za a tada farilla. An gane? Sai ya bar shi sai ya ci gaba. Amma akwai wani ra'ayi na Malam Uthaymeen da nakan ɗauka tsakani da Allah. Yana cewa idan mutum ya yi raka'a ɗaya, to kada ya katse. In dai ya yi raka'a ɗaya, to ya ƙaro ɗayar da sauri yadda zai riske sallah. An gane? Saboda Allah maɗauki yana cewa wala tubtilu a'malakum, kar ku ɓata aikinku. Haka ya kafa hujja da wannan aya. Za ka ga wani in yana ko nesa ko can bayan sahu kuma liman ya zo, muddin ba a zo kan beji zai rasa ba, zai iya ƙarasawa. Wasu abin da kamar 'yan zahiriya suna cewa a'a, ai ana tada sallah kawai, sallar ta ɓaci ma, da haka ba zancen, shi yasa ma suka ce ba sai ka ce assalamu alaikum ba. Sheikh Muhammad Muktar Shinqiti yana cewa ya fi mutum ya sallame da a ce kawai ya fita daga sallah. Zantuttuka dai na malamai akwai su da yawa akan wannan. Amma idan mutum dai ya yi raka'a ɗayan, ba laifi ya sauri ya ƙarasa ɗayar ya sallama. Musamman za ka ga ba a ma zo kan ta da sallar ba, domin shi wasu suna cewa shin menene ta da sallar? Iƙamar ladan ko ku kabbarar harama ta liman? Idan ladan na cikin bai zo kan kad qamatis sala ba da sauransu, ai kaga shin za a ce wannan uqimatis sala ko kuwa uqimatis sala ma'ana zukirat ko zukira alfaz al-iqama, ana ambatan abin nan lafuzan iqama. Amma kabbarar harama dama ita ce fara sallah ta liman. In mutum zai sauri ya sallame ɗayar kafin, in kuwa yana ga ba zai samu nutsuwa ba, yana jin liman ya shigo kawai ya sallame ya shiga cikin sahu a yi kabbarar harama tare da shi, ya samu ladan sallah tun daga farkonta. An fahimci abin? Allah samu dace.
Malam, saurin da shi malam yake abin nan cewar ai sauri a yi wannan, in mutum ya yi Na nutsuwa.
Sauri na nutsuwa. Yawwa.
In mutum ya samu ya yi tahiya, ko da bai salatin annabi ba matsala?
A'a, ba haka ake nufi. Dama in dai sallah ce wadda take mai zama ɗaya, wajibi mutum ya salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan bayan tahiya a kowace sallah. In mai zama.